Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na Da Mai Kama Ake Kota. Shirin Da Mai Kama Ake Kota shiri ne da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam take ɗaukar nauyin kawo muku, bisa salewar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Malam Muhammad Garba. Kamar kowane mako, Aminu Nuruddin Amin shi yake shirya. A wannan makon kuma ni Sadiq Muhammad Fage zan gabatar. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu.
Ta da hankalin dodo, dodo rudo uban dodo Ganduje. Ka ji kiɗan da 'yan Tatsine ba sa so. Dodo yana cikin kogo, kogo wuta ta cinye shi.
Masu kallo da sauraro, shirin Da Mai Kama shiri ne da ke zagaya lungu da saƙo domin zaƙulo muku irin ayyukan alkhairin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake yi wa al'ummar jihar Kano, wanda mu kuma muke zagaya lungu da saƙo na faɗin jihar Kano da ma wasu sassa da ke ƙauyuka da birane domin zaƙulo muku irin waɗannan ayyukan alkhairi. To masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani, mun shigo fage na siyasa, wanda a wannan lokacin za a iya cewa an fara gangamin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyu, wanda a makonnin da suka gabata mun kawo muku inda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake zagayawa tare da ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mun kawo muku yadda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake zagayawa da shi domin nuna shi wa al'umma da kuma tabbatarwa da al'umma cewa zai yi aiki fiye da yadda shi kanshi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi. So a wannan makon da muke ban kwana da shi ne gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya garzaya masarautar Rano tare da rakiyar sauran makarraban gwamnati, tare da shi kanshi ɗan takarar mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wato Murtala Sule Garo, domin gaida mai martaba Sarkin Rano Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa da kuma roƙon shi na sa albarka a cikin wannan tafiya. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan masarauta ya yi jawabai da dama, wanda shi kanshi shi ma mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi ma ya yi nashi jawabin. So bayan an yi wannan ne mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ja mukarrabansa suka garzaya filin taro wanda aka gabatar da taron gangamin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma mataimakinsa da kuma sauran 'yan takarkarin jam'iyyar APC na wannan yanki Rano, Kibiya da Bunkure. A wurin taron ne muka jiyo shugabar mata ta jam'iyyar APC ta yi nata, ta yi jawabi inda ta gamsar da tabbatarwa da al'umma da matasan da mata da matasa wayanda suke jihar Kano cewa tabbas in dai har suka ba su dama za su yi abin da ya dace a mulkin jihar Kano fiye da yadda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya yi. So bayan ta yi nata jawabin ne shi ma Honorable Kabiru Gaya, wato sanatan Kano ta Kudu, shi ma ya yi nashi, a inda su ma daga bisani Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma ya yi nashi jawabin tare da mataimakinsa. So bayan sun yi nasu jawabin ne shi ma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi nasa jawabin. Bara mu je mu ji jawaban nasu.
Mai girma gwamna, wayannan 'ya'ya naka sun yarda da ingantaccen zaɓin da kai na 'yan takarkaru guda biyu masu albarka, Dr. Malam Nasiru Yusuf Gawuna da kwamandan yaƙi Murtala Sule Garo, kwamanda ɗan gwaggo. Wannan ƙaramar hukuma ta tabbatar cewar jam'iyyar APC ake a wannan gari. Babu shakka mun yarda, mun gamsu, mun amince.
Gwamna, aikace-aikace da dama wanda wannan karamar hukuma ba za ta manta da kai ba. Wannan hanya da muka biyo tun daga Ƙarfi zuwa Bunkure zuwa Rano, mai girma gwamna, har Kibiya, kai ne ka yi ta kuma ka kammala ta. Muna godiya, mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamna, ga katafaren asibiti da kai a wannan gari na masarautar Rano. Na tabbata har 'yan ƙauyen Doguwa za su rinka zuwa wannan asibiti suna shan magani, mai girma gwamna. Duk da dai Sardaunan Rano baya nan, amma na tabbatar za su zo su rinka shan magani a wannan asibiti, Your Excellency. Your Excellency, bayan wannan asibiti akwai ruwa, matsalar ruwa da ta addabi wannan gari na Rano. Mai girma gwamna, ka kawo ƙarshen wannan matsala ta ruwa. Mai girma gwamna, gine-gine na makarantu da masallatan Juma'a da hamsa salawatu da magudanan ruwa wanda kai a wannan karamar hukuma da ta Kibiya da ta Rano da ta Bunkure, al'umma wannan karamar hukuma ba za su manta da ita ba.
Tabbatar muku da cewa kamar yadda aka zayyana ayyuka wanda aka gabatar, ba za a iya ƙididdige su a wannan wurin ba. Kwanaki za a yi ma idan ana faɗan ayyukan da shugabanmu a ƙarƙashin gwamnatinsa kuma wanda muka yi tare da shi ya ayi wa jihar Kano. Amma abin da muke so mu tabbatar muku shine in Allah ya so ya yarda, za mu yi ƙoƙari irin wannan ɗimbin ayyukan alkhairi da aka yi mu ci gaba da yin su. An samar da ayyuka daban-daban da yawa, amma muna so mu tabbatar muku matasa cewa da yardar Allah, a ci gaba da yunkurin Baba Ganduje wanda wannan gwamnatin take yi, za a ci gaba da ayyuka na samarwa da matasa aikin yi. Matasa za su samu rabo mai yawa, mai kaso da yawa tare da mata a cikin wannan gwamnati da za a kafa da yardar Allah.
To amma hanya da za ta je Tiga daga Rano, wannan hanya mun gabata da kyau. Amma sai Gawuna ya ce da ni, "Gwamna, kai shiru don Allah, idan an zaɓe ni, wato an zaɓi Gawuna, zan yi hanyar nan daga Rano zuwa Tiga." Ina mutanen Ciromawa? Daga Rano zuwa Ciromawa, Gawuna da Garo suka ce za su yi wannan hanya idan Allah ya yarda. Ina mutanen Maɗaci? Ina mutanen Maɗaci? To Gawuna da Garo sun ce za su yi wannan hanya. Kuna so? Kuna so? Ina mutanen Shangu? Shangu? Kai ni ma mutumin Shangu ne. To ita ma wannan hanya.
Barkanmu da dawowa masu kallonmu da sauraro. A kaɗan kenan daga cikin abubuwan da aka tattauna da kuma irin alƙawarurrukan da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka in dai al'umma har suka sahale suka zaɓi ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To daga nan ne kuma a ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna da mataimakinsa da kuma sauran 'yan takarkaru na jam'iyyar APC, jirgin yaƙin neman zaɓen ya kai ziyara ga ƙaramar hukumar Takai da Sumaila, wanda a wannan wurin, ko kuma in ce a wannan garin, an je wurare da dama kamar yadda bisa al'ada mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yakan fara kai ziyara ga iyayen ƙasa domin su sa albarka a taron da za su gudanar. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun je a wurin hakimi a wato na ƙaramar hukumar Takai, sun kai masa ziyara Ta gaisuwa da kuma ya sa musu albarka kuma a taron da za su gabatar. Wanda a take nan ne bayan sun yi wannan suka wuce ƙaramar hukumar Sumaila. A nan ne aka yi gangamin taron na yaƙin neman zaɓe. A daga nan kuma mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci wannan taro, wanda ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna ƙarƙashin jam'iyyar APC ya yi nasa jawabin tare da mataimakinsa. Bayan su ma sun yi wannan jawabin ne ta Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam shi ma ya yi nasa jawabin. Wanda a daidai wannan lokaci za mu sako muku domin ku saurara kuma ku ga irin ɗimbin al'ummar da aka tara a wannan wuri da kuma irin alƙawarurrukan da al'ummar da ke aka ɗaukar wa al'ummar da ke jihar Kano da kuma wannan yanki wanda.
Ina so mu gode wa al'ummar wannan yanki na Takai da Sumaila a bisa wannan soyayya, ko muna gode wa Allah da haske da yake ta nuna mana na cewa in Allah ya so ya yarda, Allah yana tare da wannan tafiya. Ina so in tabbatar muku cewa in Allah ya so ya yarda, idan Allah ya bamu, addu'ar da muke, Allah ya riko da hannunmu, Allah ya fidda mu kunyar al'umma, da yardar Allah, bi iznillah ba za mu ci amanar al'ummar jihar Kano. Muna gode muku yadda muka zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya.
Wannan jam'iyya kun yi na'am da wannan 'yan takara tamu. To, kamar yadda kuka sani, abin da ya kawo mu wannan wuri shine mu gabatar da wannan 'yan takara tun daga matsayin shugaban ƙasa, sannan da sanata da kuma ɗan majalisar tarayya. Sannan a jiha kuma ga gwamnanmu wanda yake shi ne mataimakina, mataimaki mai adalci, mataimaki mai biyayya, mataimaki mai ƙwazo, mataimaki wanda ya san abin da yake. Ya yi shugaban ƙaramar hukuma har sau biyu, ya yi kwamishina har sau biyu, ya yi mataimakin gwamna har sau biyu. Za ku zaɓe shi? To, ku daga hannu mu gani. Kai.
Mai tausayi wakili na gari. Mai taimako wakili na gari.
Sannan kuma kun san an ce daga liman sai na'ibi. To, shi ma na'ibin ya zama liman, shi ma kuma zai samu na'ibi. To, ga wani na'ibin. Baya!
Silan gado.
To, muhimmancin wannan 'yan takara guda biyu abu ne wanda yake dole ne ya ba da sha'awa, domin gwamnati ana buƙatar ɗorewa. Idan ku ana buƙatar ɗorewa, sai ka sa waɗanda suka san gwamnati, suka san aikin gwamnati, duk ayyukan da aka yi tare da su aka yi, wanda aka gama tare da su aka gama, wanda ba gama ba su ne za su zo su ƙarasa. Sannan kuma ayyukan da ake tunani za a yi, da su ake yi tunani za a yi, za su ƙara nasu tunanin domin a ci da wannan jiha gaba, ya zama na an samu ci gaba kamar yadda ya kamata. Saboda haka muna roƙonku, yadda muka yi maku aiki, yadda aka yi zaman lafiya, waɗannan 'yan takara za su ci gaba da ba da tsaro a jihar Kano. Kun san mun fi kowace jiha a Najeriya zaman lafiya a Najeriya tamu ta yau. Saboda haka sun san duk roƙon Allah da muka yi, Sun san duk dabarun da muka yi, za su ci gaba da wannan. Mun ba da ilimi kyauta, mun inganta harkar noma, mun yi gadoji, mun yi hanyoyi, mun ba da tallafi na matasa, mun ba da tallafi na mata. To waɗannan 'yan takara za su yi ninkin ba ninkin. Kun san duk uba na gari so yake ya ma fi shi. Da ikon Allah, aikin da muka yi, wannan gwamna da mataimakinsa sai sun yi aiki.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. A wannan kaɗan kenan daga cikin jawabai wanda aka gabatar a wurin, wanda muka tsakuro muku kaɗan daga ciki bisa yanayi na lokaci, yadda lokaci ba zai ba mu dama domin ganin an kawo wayannan jawabai daki bayan daki ba. So daga nan ne kuma takarar gwamnan jihar Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya garzaya ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, wanda bisa al'ada idan gwamna ya je garin yakan kai ziyara a irin makamancin ziyarar da ake kaiwa ga iyayen ƙasa, wato sarakuna ko kuma hakimai. A wannan ziyara kuma an tafi ne ba tare da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, wanda shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamna kuma mataimakin gwamnan jihar Kano, shi ne ya jagoranci wanda yake yi masa mataimaki da kuma sauran a tawagar gwamnati. A ranar Juma'ar da ta gabata ne aka yi wannan taro. A wajen taron ne shugaban jam'iyyar APC, wato Honorable Abdullahi Abbas, shi ma ya ɗan nasa jawabin. Bayan ya yi nasa jawabin, sai ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a ƙarƙashin jam'iyyar APC shi ma ya yi nasa jawabin. Bayan ya yi nasa, sai ɗan takarar mataimakin gwamna a Honorable Murtala Sule Garo shi ma sai ya yi nasa. Bayan an sun yi nasu jawabin ne aka karkare wannan taro. So bara mu kawo muku ɗan daga cikin yadda aka gudanar da wannan taro. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu.
Da masu ba gwamna shawara da sauran iyaye da matasa da ake tare da mu a wannan wuri, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To ni godiya kawai zan yi da mutanen Warawa. Tun sanda ɗan takarar gwamna kuma gwamnanmu na gobe muka fito daga gidan gwamnati muka je garin Warawa, tun daga kan kwanan Warawa har zuwa Warawa mutane ne cincirindo, mata da matasa suke mana barka da zuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske da al'umma wannan karamar hukuma ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bako Laraba Warawa da sauran jagorori na wannan karamar hukuma. Haka kuma tunda muka shigo wannan karamar hukuma ta Dawakin Kudu ƙarƙashin shugabancin Honorable Mustapha Bala Dawaki, aka yi gangami mai gidan ruwa aka tare mu. Muna godiya da al'umma wannan karamar hukuma, kuma muna daɗa jaddada gaisuwarmu ta limami, babban limamin garin Dawakin Kudu, wanda Allah ya anshi rayuwar shi, wanda mai girma mataimakin gwamna kuma gwamnanmu na goben Allah ya so ya da ya jagorance mu wajen jana'iza. Muna addu'a Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya kyautata namu zuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske, ko mune muku albishir, al'umma wannan karamar hukuma na Dawakin Kudu da Warawa, in kuka zaɓi mai sajen alkhairi, mutum mai mutunci, mutum mai kamala, mutum mai daraja, jihar Kano za ta ci gaba da samun ci gaba, jihar Kano za ta ci gaba da zama lafiya, jihar Kano za ta ci gaba da samun aikace-aikace, za a ci gaba da sama matasa aikin yi da mata. Matasa, kun yi alkawari ranar zaɓe za ku kasa, za ku tsare.
Ce in sanar da ku, idan zaɓe ya zo, akwai amininsa kuma masoyin Arewa, masoyin mutanen Arewa, Sanata Bola Ahmed Tinubu, tare da mataimakinsa Ma Sanata Kashim Shettima. Dukansu kowa ya san abin da suka yi lokacin da suna gwamnoni da kuma suka yi sanatoci. Saboda haka an tabbatar da ingancinsu da kuma jam'iyyarmu, jam'iyyar albarka ta APC. Idan ka taho sauran takarkaru a nan jihar Kano, Allah cikin hikimarsa, a jam'iyyar APC Allah ya zaɓi Nasiru Gawuna ya yi takarar gwamna, sannan kuma Murtala Sule Garo ya yi takarar mataimaki. Kamar yadda muka faɗa a koda yaushe, muna nema a wurin Allah, ko muna so mutane su yi imani da wannan. Muna ƙara kira da jan kunne ga mutanenmu cewa mu ba ma son fitina, kuma duk wanda Allah yake yi wa yaƙi baya yaƙi, duk wanda Allah yake yi wa faɗa shi baya faɗa, duk wanda Allah yake taimakonsa to shi mutum ne nagari, baya tsokana, baya fitina. Kada wani ko wasu su tsokane ku akan wannan al'amari, domin Allah ya riga ya yi yinsa ya gama. Kuma in Allah ya so ya yarda, nan da lokacin da za a yi zaɓe, za a yi zaɓe lafiya lau. Da yardar Allah ba wanda ya isa ya tayar mana da hankali a jihar Kano a wajen zaɓe. Addu'ar da bayin Allah suka daɗe suna yi, wallahi za ta tabbata. Ba wanda zai tayar mana da hankali a Kano, za a yi zaɓe lafiya lau. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya a ci gaba da addu'o'i, su ne a kan gaba. Kada a damu da wasu fitinannu ko kuma masu neman fitina. Wallahi lafiya za a yi zaɓe kuma lafiya za a gama, ba abin da zai faru da yardar Allah. Allah yana duba zuciyar bayinsa wanda suka tsarkake ta a kan tafarki nasa. Saboda haka mu tsarkake zuciyarmu, mu ci gaba da yin abin da muke yi. Muna tabbatar muku da yardar Allah, ayyukan alkhairi su ne kaɗai a cikin zukatanmu. Ba gaba, ba tunanin ramuwa, ba tunanin taɓa wani. Abin da yake cikin zuciyarmu shine mu tabbatar da cewa mun zama masu adalci, kuma Allah ya yi riƙo da hannunmu. Saboda haka muna tabbatar muku ayyukan alkhairi su ne abin da za ku samu idan har Allah ya sa kuka zaɓe mu, domin shi zai sa ku zaɓe mu. Kuma in Allah ya yarda, mun yi imani Allah zai sa ku zaɓe mu. Muna godiya ga al'umman wannan yanki da dafifi da suka yi, suka fito suka nuna mana ƙauna da soyayya wadda take ta zahiri. Mun ganta, mun ga fuskokin mutane da muka zagaya wannan yanki na Warawa da Dawakin Kudu, kuma mun ga abin da yake fuskokin mutane. Da yardar Allah, abin da yake fuskarsa na farin ciki shi
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Da Mai Kama na wannan makon, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam take ɗaukar nauyin kawo muku bisa sahalewar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Malam Muhammad Garba. Aminu Nuruddin Amin shi ya shirya a wannan makon.
Kuma ni Sadiq Muhammad Fage na gabatar, nake cewa sai wani makon in Allah ya kai mu.